Ku danna subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau. Sannunku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokacin. Har ila yau muna cikin karatun littafin nan ne mai suna Rumasa'u, wanda Safiya Miss Jemon ta wallafa. Ku kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto maku shi. Kada ku manta da danna mana subscribe da kuma danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Rumasa'u kashi na 18. Ta soma labour ne, da alama lokacin fitar abin da ke cikin yayi. Ta amsa masa cikin shafar kan Rumasa'u. Kin ga ko yau EDD nata ya cika, yasa na dawo da wuri kamar na san ta shiga labour. Ikon Allah, ka gani sam na manta da date ɗin. Yo ai Hamid ya fi ki kula da lamuran ɗiyarki, shi yasa da ya roƙe ni alfarma take na amince masa. Alfarmar me? Ba shi kyautar Rumasa'u. Dariya Momi ta yi, ka ji ka da wani zance dai Hubbi. Sai ka ce ɗiyar tawa 'yar tsana ce da za a yi kyautar ta ba neman izini. To ai Momi ke ce kika ce kin bani ita in tafi da ita UK. Ni kuwa tun a lokacin na amsa da hannu bibbiyu. Yasa na nemi ƙarin hutu, da ta haihu zan wuce da kayana. Kai amsa naka Hamid, ban son shirme fa, ta aika masa da daƙuwa. Dariya suka sanya shi da Daddy yayin da Rumasa'u ta fashe da kuka tana yarda hannu. Ya salam, Hamid yi da jiki, da alama ta soma jin ciwo. Momi, bayana da marata kamar za su ɓare biyu. Sorry daughter, insha Allah kin kusa warkewa. To Momi, in daina kuka ko? Yi ki salati ne. Ai kam Momi na rufe baki ta soma raka salati da ƙarfi. Gudu Hamid ya ƙara, cikin ƙanƙanin lokaci suka iso asibiti. Direct theatre room aka wuce da ita, domin kafin su iso Daddy ya sanarwa da likita ga suna akan hanya. Tare aka shiga da Hamid dan yakan shigo asibitin lokaci zuwa lokaci duba marasa lafiya. A dalilin Rumasa'u suka yi sabo da babban likita a asibitin wanda ke kula da lamuran Rumasa'u, har ya gano ashe Hamid ƙwararren likita ne. Bisa nasara aka fito da baby boy mai cike da ƙoshin lafiya, sai dai kallo ɗaya zaka masa ka gano bai yi kama da mahaifiyarsa sam, bai kama da mahaifiyarsa sam, ko hasken fatarsa ba irin nata ba ne, wanda nashi ya nuna zai yi hutu idan ya girma. Lokacin da Hamid ya kawo masu Momi shi, Daddy na kallon sa ya zabura. Hamid ya yi hanzarin tare sa gudun kada ya faɗi. Zama ya kafe yaron da idanu, sai ya tare ya soma tunanin hirar tamkar yanzu ake yin sa. Alhaji Ahmad, ka cika kwashe-kwashe, yanzu dan Allah sai da ka sanya da kaya ka neman mahaukatan nan, har ka mai da ɗiyar ƴarka bisa ƙarƙashin kulawarka. To Alhaji Bala, me ya aibin hakan? In na ce neman lada ce wanda kowane bawa yake kan neman ta, wanda kowane bawa yake kan neman ta don samun babban rabo ranar da babu tsimi da dabara sai na Allah Subhanahu wata'ala. To sarkin iya sharhi, ai sai kai ta kaya, amma ka sani daga yau na gama ziyartar gidanka har abada, don ka fi kowa sanin bana shiri da mahaukata. Kada wata rana haukanta ya motsa ta yo ciki na. Ai kan baka isa ba, ziyara kam yanzu ka soma kawowa tunda ita ba mahaukaciya ba ce. Zan biyo ka ofis idan shi ma na haɗu da ita, to na gama ziyartar ka a can, sai a wani wurin kuma. Wai Alhaji Bala, ne ya haɗin ka da mahaukata ne? Alhaji Ahmad, mu bar zancen, wata rana inda rabo ma tattauna. A jihar zuciya Daddy ya saki mai ƙarfi tuna muhawararsa da abokinsa Alhaji a wani lokacin da ya kawo masa ziyara ya ga Rumasa'u za su fita unguwa da Hamid. Tabbas dole ka tsoraci haɗuwarka da Rumasa'u, saboda ka fi kowa sanin abin da ka aikata mata. Daddy ya ambata cikin muryar fushi. Me ke faruwa Huffi? Aminatu, akwai lauje cikin naɗi a game da bayyanar yaron nan. Dan a take na gano wanda ya mata fyaɗe. Da hanzari Momi ta miƙe jikinta na mazari. Waye shi? Ta furta bakinta na rawa. Nutsu dear, a hannu zan kama sa insha Allah. Dama na jima ina jin raɗe-raɗin mugun halinsa, amma ban gasgata ba, saboda ban taɓa kama sa ido da ido ba. Daddy, wai waye shi? Hamid ya tambaya idanuwansa jawujur. Ku dai ku zuba ido, zai bayyana gabanku tare da iyalansa. A nan ne za ku tabbatar da batuna, don ba zargi nake yi ba, zahiran shi ne domin duk abin da Duk wanda ya san shi ya ga wannan yaron zai shaida jininsa ne. Kallon yaron Momi ta yi sosai, wanda ya soma kuka da alama nono yake nema. Hubbi na ɗau haske wallahi. Na gano wanda kake nufi, amma in hakan ya tabbata lallai ya cika azzalumi. Bar kawai Aminatu, wallahi kaina ciwo yake min. Na tabbata da za a auna jini na za a samu ya hau. Don Allah Hubbi, kada ka yi mana haka. Ka bar wa Allah lamarin, insha Allah tun a duniya zai ga sakamako. Momi ta furta cikin cewa wani kan Momi, ku fidda ni a duhu mana. Kada ka damu, hasken zai bayyana maka ba da jimawa ba. Amma yanzu dai kai mu ga ɗiya albarka. Motsa kai ya fice saɓe da bebin wanda ya kammala yadda zai yi da shi tun kafin ya zo duniya ba tare da sanin su Momi ba. Kwanan ta 2 ta dawo normal kamar ba ita bace aka yi wa aiki ba. Har lokacin bata sanya abin da ta haifa a ido ba, sannan bata tambaya ba dan bata san haihuwa ta ba. Ɗaukan ta an cire mata ciwo ne. My daughter, yau kwanan ki 2 amma ban cikin nemi ganin yaron ba. Wani yaro, Momi? Sai Momin ta rasa abin cewa. Yaron da kika haifa mana, 'yan rainin wayo kawai. Kina wani abu kamar mara hankali a halin kin san komi, ba wani ɓacewar tunani da kika yi sai iskanci. Kallonsa ta yi ta tura baki ta ce, "Momi, ni dai ki raba ni da Uncle Mahmud." Sai shi sam shi bai iya magana ba, sai ya yi ta ma mutane ihu har ya sanya musu ciwon kai. Ke zan malam, fice daga ɗakin nan ko ranka ya ɓaci wanda. Amma Momi, kina jin ta fa zagi na take yi. Mai ƙarya dai ɗan wuta ne, ta furta cikin murguɗa mata baki. Kin ganta ko Momi? Ga baki ɗaya ta gama raina ni. Daughter, ki daina rashin kunya, kin ji? To Momi na, na bari. Uncle Mahmud, ka yi haƙuri, ba zan sake murguɗa maka baki ba. Tsaki ya ja ya fice, amma bisa mamaki sai ya kasa mance murguɗa masa bakin da ta yi. Murmushi ya saki cikin shafo gemun nasa tare da gyara zama, ya tsotse lips nasa cikin furta, "Shegiyar yarinya mai kama da aljanu wurin kyau. Kai kuma mai kama da ifiritai wurin zalunci ba." Da hanzari ya waiwayo bayan sa ya arba da Hamid zaune a back seat yana aikin latsa waya. Anya likita kai mutum ne? Tambayi kanka tunda ba tare muka tashi. Oh, to na sani ko zaman Turai an sami canjin lamura. Ficewar Hamid ya bar masa motar, don haka nan kawai yake jin zantukan Mahmud na ɓata mashi rai. Ji banza kawai, to sai dai ka mutu, don yanzu na soma kiran mental aljana, ya furta cikin masifa kuma Hamid ɗin na gabansa. Yana shiga Momi ta watso masa harara, sosa ƙeya yayi cikin dariya ya dunƙule hannu alamar jinjina ya ce, "Da girman kujerarki Momi. Baby ma tuba nake, ka ga malam, wuce ka amso mata yaro, ɗaukar alhakin nan yayi yawa. Wato saboda ka san ka shirya tsiya shine ka liƙa wa yaro cuta wai bai da lafiya? Ba yanzu za a soma bashi nono ba? To ka makaro dan na harba jirgin ka, ƙaryan da ka girba bai sami shiga ba." Kai Momi, da gaske ba shi da lafiya ne. Ina ga ba sai ya sha mama ba tunda ya soma shan madara. Hamid, wuce ka ɗauko shi ko in saɓa maka. To Momi, ya amsa tare da ficewa. Tun tana jiran ya dawo har ta miƙe ta waje. Ta bi bayansa ta same sa yana duba wani yaro da ƙyanda ta yi masa mugun kamu. Hamid, me yasa kake son? Ki haƙuri Momi, wallahi ina sallamar wannan yaron zan ɗauko shi. Kira waya ka bada umarni a kawo maka shi yanzu. To, kiran waya ya ba jimawa nurse ta iso ofis ɗin da yaron, Momi ta amshe shi ta fice. Sada ta koma Umma ta iso cikin girmamawa ta gaisar da ita. Yaron ta miƙa mata tana cewa, "Kin gan shi har yau bai sha mama ba saboda cin zalin irin na Hamid." Ya salam, baya da lafiya ne ko mai? Lafiyar salau, to me ya kawo yi masa horo da abu mafi daraja a gare sa? Wa ya sanin ma Hamid idan ya shigo zai amsa tambayar. To Allah ya kawo shi in ji dalilin wannan ɗaukar haƙƙin. Umma ta matsa gaban Rumasa'u wacce ke raba idanu tana sauraron bayanan tare da auna inda suka dosa. Buɗe ya sha kin ji Umma. Umma, yaron waye? Naki ne. In na ce sai an yi aure ake haihuwa. I, sai an yi. To ni yaushe aka yi min aure da zaki ce baby na ne? A ruwa kika sha. Umma ta furta cikin ɗaura fuska. Wai gudun kada ta koma jefo mata tambaya da amsar ta zai yi mata wuyar samu. A ruwa kuma? Eh, maza ba shi mama, kin ga ya soma kuka. Ba wa Momi ba.
Ta bashi tunda ita tana da aure, ke ce zaki bashi. Juya kai ta yi, wallahi ban buɗe jikina kowa ya gani. Ai mummy ta min faɗan buɗe al'aura na. To ai ni da momin ki ne, babu bare wanda zai gani. Allah Umma, ban son ganin yaron, wani haushi yake bani. Ƙirji na bugawa yake yi da na kalli fuskar shi. Dan Allah ki ba wa momi shi, ba zan iya ɗaukar sa ba. Ke, ban son shirme. Riƙe sa na koya miki yadda zai sha. Kuka ta fashe da shi tana ƙoƙarin saukowa da sauri mummy ta kama ta. It's okay daughter, da na kuka, yaro ne dai baki so ko? Eh, to shikenan, bari a kyautar da shi kawai. Ni a ba ma duk mai so, ta amsa cikin kuka. Umma ta koma gefe ta zabga tagumi riƙe da yaro. Mommy kam sai aikin rarrashinta take yi kan ta yi shiru, amma tamkar ƙara zuga ta take yi. Mommy, ni ban gane lamarin ba. Kawai sai a ce na haihu alhalin ba a min aure ba. To Allah ban amsa yaron, a tafi kogi a jefa shi, tun da Umma ta ce a ruwa na sha. Ai kam can zan kai shi yanzu. Hamid ya amshe zancen. Yawa Uncle Hamid, ka kai shi can don wallahi tsoro yake bani. In na kalle sa ƙirji na ciwo yake min. Ta magana cikin rantsa ido. Kawo shi Umma na kai shi inda ya kamata. Cikin sanyin jikin Umma ta miƙa masa, ya fice da sauri. Momi ta rufa masa baya. Dakata Hamid, yanzu abin da ka kyauta kenan. Mene Momi? Sanya wa daughter tsanar yaron can. Wallahi Allah Momi, ban taɓa wannan zancen da ita ba. Yarda da ni. To da kace zaka kai shi inda ya dace, ina kenan? Mu ƙarasa ofis ɗin doctor sai na miki bayani. Suna shiga Dr. Khalid ya miƙe zai fice. Mummy ta ɗaga masa hannu. Zauna a yi a gabanka dan na san komai Hamid ke yi wa yaron nan da sa hannunka. Murmushi ya saki ya koma inda ya taso ya zauna yana kallon Hamid da ke gyarawa yaron kwanciya a gadon jarirai wanda ya siyo musamman domin bebin. Mummy, ki zauna, ga wuri. Hamid ya nuna mata doguwar kushu da ke cikin ofis ɗin. Zama ta yi fuska a ɗaure, sai ta bashi dariya, juya kai yana yi a sinƙe. Ka yi min dariya da kyau tunda kai ma ka koma Muhammad. Afwan Mommy, ke ce na ga sai ɓata rai kike yi kamar ni ɗin ba aminin ki ba ne. Ina jin ka, kada ka cika ni da salo. Murmushi ya yi tare da gyara fuska ya koma serious, yayin da Dr. Khalid ya baza kunne don shi ma yana buƙatar sanin manufar Hamid akan yaron. Mommy, gidan reno zan kai shi yanzu haka, mun gama magana da matar, tana Abuja. Ka soma shaye-shaye ko Hamid? A'a, ina dai son na ga ina dai son Ruma ta mori ƙuruciyarta ne, shekarunta ya yi ƙanƙanta da reno. UK zan tafi da ita ta yi karatu. Miƙo min yaron ya sha mama mahaifiyarsa tun kafin rashin imanin ka ya kai shi lahira. Mommy, don Allah ki fahimce ni, kanka ake ji. Ta ƙare da ɗaukan yaron ta fice a fusace. Allah abokina, ina mai baka shawara da kai watsi da abin da ranka ke saƙa maka mara hanyar ɓullewa. Ka san Allah Dr. Khalid bai Ruma ba za ta yi renon shege ba, haihuwarsa da ta ya wadatar. Za ka yi ja da su Mommy kenan? A'a, zan dai yi abin da ya dace zuwa gobe. Me za ka yi? Ka rufe ido, zai bayyana ba da jimawa ba. To Allah ya bayyanar da alkhairi. Amin, ya amsa yana lumshe idanuwansa. Kuka take yi iyakacin ƙarfinta lokacin da Mommy ke riƙe da hannayenta. Umma na bawa yaron mama. Wayyo da zafi, ba na son sa wallahi, ya sha na ƙarshe. Ni ku ƙyale ni haka nan, wallahi da zafi. Kalaman da take ta nanatawa kenan, amma bai sa sun ƙyale ta ba. Sai da suka tabbatar da yaron ya ƙoshi har bacci ya ɗauke sa. Sai haɗa zufa yake yi cikin sauke numfashi. Ana sakin ta ta hankaɗa yaron, ba don Umma ta yi hanzarin taɓe sa ba tabbas da ya faɗo ƙasa. Me yasa kike son canjawa daga mai jin magana zuwa mara ji? Mummy ta ambata cikin ɓacin rai. Ni ba na son shi ne Allah, haushi yake bani, gashi baƙi, kowa ya fi sa fari, hatta da Uncle Hamid ya fi sa haske. Wallahi kada a ƙara zuwa min da mummuna kusa da ni. Ki shiga hankalinki Umma Sa'o, Allah zan iya bubbuge ki, ba ruwana da baki da lafiya. Umma ta furta cikin faɗa. Ni Umma, dama za ki buge min bakin rashin kunyan nan da na ji daɗi ainun tunda ta zama Mahmud. Mommy, Allah ban zama Uncle Mahmud ba. Shi fa kowa yawa rashin kunya yake yi. Haka ranar ina ganin sa rufe Mama Haule da masifa har sai da ta yi kuka. Yi man shiru da uban surutu kamar aku. Mommy ta katse ta. Sai sake tale baki ta saki kuka cikin kawai filo duka. Daidai lokacin Hamid ta shigo da sauri ya ƙaraso ya riƙe hannayenta. Baki da hankali ne kike wasa da lafiyar ki akan abin da bai kai kawo ba, ko so kike na koma yi miki allura? Ni ba su Mommy ba ne suka matse ni sai da ya sha wannan. Ta ƙarasa magana cikin Nuna mata breast ɗinta da suke a buɗe. Kau da kai yayi cikin jan a'uzu a ransa. Momi ce ta janyo T-shirt ɗin da take sanye da shi ta rufe su, sannan ta kama kunnenta ta matse. Ƙara ta ƙwalla Hamid ya riƙe hannun Momi ya lanƙwaɓar da kai. Tsaki ta ja ta ce, "Ka matsa min a nan ko in kwaɗa maka mari. Ai komai ta kai ne malamin da zaka wani zo kana mazurai." "Allah Momi, ban san komai ba, kawai dai ba ta son bebin ne." Hamidu, ka fita idanunmu tun kafin in saɓa maka. "Umma, ku yi haƙuri," ya furta a hankali tare da ja baya. Umma sa ta riƙe hannunsa tana ci gaba da kuka. "Ki daina kuka, baby woman, ko kina son na yi miki allura ne?" "A'a, na yi shiru." "Yauwa, hakan nake son gani. To za ka tafi da yaron?" "Eh, ba zan sake ganin sa ba ko? Hakan kike so?" "Eh, Allah kamar zan mutu nake ji in na kalle sa." "A'a babyn Daddy, ki daina faɗan hakan. Sai Allah ya hukunta ki saboda ya yi hani da jifar ababen halittarsa da mugayen kalamai, musamman ɗan adam wanda yake halitta mafi daraja ga dukkan halittu." "Allah na tuba, na bari." "To, very good, smart girl. Yanzu bari in kai shi wurin nurse, hakan ya yi miki?" "Eh, kai shi can ka ce an ba ta kyautarsa." Murmushi ya yi tare da janye hannunsa ya isa gaban Umma ya miƙa hannu. "Kawo sa Umma." "Ba za a ba da ba. Yana nan tare da ita sai dai ta mutu." "Shin ƙaddarar Allah wa ya isa ya canja shi?" "Babu, Umma." "To ka nusar da ita yadda da ƙaddara, ba wannan shirmen ba, tunda na fahimci maganar ka kawai take sauraro." Ƙasa ya da murya yana cewa, "Ba haka ba ne Umma, kin ga bata da cikakken tunani, ba komai ta sani game da ƙaddarar ta ba. Dole sai ana mata dabara kafin ta fahimci lamarin." Miƙa masa yaron Umma ta yi, ya fice da sauri gudun kada Momi ta kawo masa cikas. "Umma, Momi, ku yi haƙuri, na kasa jin ƙaunarsa ne, amma tunda Uncle Hamid ya tafi da shi zan riƙa yi masa addu'a Allah ya raya shi." Ba wanda ya tanka mata ganin haka sai ta kwanta tare da juya musu baya. Ta ci gaba da share hawaye har bacci ya ɗauke ta. "Umma, ina tsoron lamarin nan, kada fa tsanan nan nata ya ɗaure da gaske." "Ni ma tunanin na kenan Aminatu, ga dai shi bata da masaniya abin da aka yi mata. Cikin yaron ya shiga, amma yadda take nunawa ya taɓa min zuciya. Ya zame mana dole mu jajirce mu yi yaƙi da wannan ƙiyayya tunda abin ya faru da ya riga ya faru ne. Wannan shawara ce mai kyau, Aminatu." Haka suka ci gaba da tattauna lamarin cike da jimami. Washe gari ko da Mom ta gama bata ci sai ta fice domin ɗauko yaron ya sha mama. Amma sai lamarin cewa tun jiya da Hamid ya ɗauke sa da dare akan zai kai shi ya sha mama, bai dawo da shi ba. Ran Momi ya yi mugun ɓaci, ta koma ta rufe Masa'u da faɗa, sai kuka take. Suna haka Daddy ya shigo, Mahmud na biye da shi. "Me ya faru, matar Ahmadu?" Wuffi Hamid ya zama mara ji magana. "Wai kaga ya ɗauki yaron nan tun daren jiya ba wanda ya san inda ya kai shi. Shine kika rufe ta da faɗa kamar ita ce Hamid ɗin." Ai duk da haɗin bakinta komai ya ƙullu, tunda ta nuna ba ta ƙaunar yaron da bai da kai dai da masaniyar komai. Bata san komai a kai ba, ni ne mai laifin tunda yaron tare da ni ya kwana jiya kuma ina kallo ya fice da shi zuwa Abuja kai shi inda ya fi dacewa da a raine shi zuwa lokacin da zai fuskanci ubansa. Wuffi, wato kai ne ka mara masa baya akan shiririta? "Ba shiririta ba ne dear. Shawarar Hamid mai kyau ne saboda Ummu Sa'u ta yi ƙanƙanta da ɗaukar nauyin wani alhali ita ma ɗaukar nata ake yi. Sannan raba su zai bata dama na samun ingantaccen rayuwa ba tare da tsangwamar komai ba. Ai shi kenan tunda ka fi ni hangen nesa," Momi ta furta a hankali. "Godiya nake Aminatu da saurin fahimta. Amma da an bar shi renonsa ba zai gagare ni ba." "A'a Aminatu, ke da kike fama da kanki ina za a kuma ɗaura miki wani? Duk da haka na tabbata ba zai zame min mai wuya ba." "To ki yi haƙuri, Allah ya sauke ki lafiya, tare za mu yi rainon." A rarar wasa ta cilla masa ta koma bakin gadon da Ruma Sa'u ke kwance ta zauna a gefenta ta shafa sumar kanta. Ta juyo da sauri ta rungume hannun Momi tana matsan ƙwalla. "Yi haƙuri my daughter, na daina yi miki faɗa. Na gano ba laifinki, duk na Hamid ne da Daddy." Motsa kai ta yi cikin shagwaɓa ta ce, "Momi, ke ma za ki haihu ne?" Kasa amsa Momi ta yi saboda kunya ta ja kama ta. Mahmud ne ya jawo ya ce, "Eh, ta kusa haifo mana ɗa, ɗan halak wanda sunna ta haifa ba irin na."
Kai Mahmud, fice ka jira ni a mota tun da har yanzu baka yi hankalin iya furta kalamai ba. Daddy ya katse ta. Afuwan Daddyn, bakin nawa ne ya kasa amsar gyaran da Afuwan Daddy, bakin nawa ne ya kasa amsar gyaran da aka yi masa. To ai yana dab da janyo maka asarar zama manaja. Ido ya ware Momi ta maka masa harara, murmushi yayi ya matso ya dafa kan Umar ya ce, "Allah ya baki lafiya, wata rana ki zamo cikakkiyar likitan ƙwaƙwalwa domin taimakon mahaukata danginki." To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.